بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, an ce za mu tashi da yake an daɗe ba yi karatun ba, har na manta inda za a tashi. Amma masha Allah, to gashi. Wa haddathani, wato muna karatun Muwatta Imam Malik, muna cikin Kitabul Hudud, babi na ɗaya, babu ma ja'a fi rajmi. Za mu tashi a hadisin a nan a rubutu yana nuna hadisi na 1500. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab annahu sami'ahu yaqul: lamma sadara Umar ibn al-Khattab min Minan anakha bil abtah ثم كوم كومة بطهاء ثم طرح عليها رداءه واستلقى ثم يمد يديه إلى السماء فقال: اللهم كبرت سني وضعفت قوتي وانتشرت رعيتي، فاقبضني إليك غير مضيع ولا مفرط. ثم قدم المدينة فخطب الناس فقال: أيها الناس، قد سنت لكم السنن وفرضت لكم الفرائض وتركتم على الواضحة إلا أن تضلوا بالناس يمينا وشمالا. وضرب بإحدى يديه على الأخرى ثم قال: إياكم أن تهلكوا عن آية الرجم، أن يقول قائل: لا نجد حدين في كتاب الله، فقد رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا، والذي نفسي بيده لولا أن يقول الناس زاد عمر بن الخطاب في كتاب الله تعالى لكتبتها: الشيخ والشيخة فارجموهما البتة فإنا قد قرأناها. To, wannan hadisin ga nan da isnadinsa daga Imamu Malik, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, daga Sa'id ibn al-Musayyab, ya ce, lokacin da Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya baro Mina, alhamdulillah, anakha bil abtah, wato da ya zo wajen abtah, ɗaya daga cikin wato a fadamu kenan za a ce, wuraren da makwancin ruwa, inda ruwa yakan kwanta, irin rami da waje mai faɗi, irin kamar Abuja nan yawancin ta duk abba ne. To sai ya kwantar da raƙuminsa don ya sauka. Wannan khalifa fa ake magana, khalifa musulmi, wanda a lokacin za ka iya cewa daular da take ƙarƙashinsa kusan ta fi kowace daula girma a duniya, ko tana cikin daulolin da suka fi kowanne girma a duniya. To amma ga yanda yake rayuwa, ya ɗan tara ƙasa yanda zai masa matashi, ya ɗan baje ɗan tsakuwa haka, ya ɗan tara wanda zai tada kai, sai ya ɗauki, Allah mun tuba, ya ɗauki rida ɗinsa ya shimfiɗa a kai, ya kwanta a wajen.
Kaman tsakuwan ya zama shine katifansa, rida ɗin kuma ya zama shine zanin gado. Kuma tsaraha alaiha rida'ahu wastalqa. Wata mutum ya kwanta ya sa bayan shi haka ƙasa. Kuma madda yadaihi ila sama, sannan ya ɗaga hannayensa zuwa sama. Faqal, ya ce, Allahumma kabirat sinni wa da'ufat quwwati. Wato, ya Allah, shekaruna sun tafi, kuma ƙarfina ya yi rauni. A nan wajen madda yadaihi ila sama'i, da yawa suna amfani da wannan a matsayin hujja cewa yi wa Allah waje, cewa Allah yana wani waje, yana wata jiha. Idan Allah bai zama cikin Ka'aba ba saboda mai sallah ya kalli Ka'aba ya yi sallah lokacin da zai yi sallah, wannan bai zama hujja na cewa Allah yana wani ta jiha ba don mai addu'a. Kawai malamai abin da sukan ce as-sama'u qiblatu du'a kama annal ka'bata qiblatu salat. Ba hujja ba ne cikin wannan ko kaɗan. Balle ma kamar yadda kullum muke faɗi bayan ci gaban ilimi. Idan ma mutum ya faɗa haka, to da yake Allah subhanahu wataala baya tahayyuz. Kuma Allah subhanahu wataala ba jismu ba ne, ba jauharu ba, ba aradu ba. Ko? To, don haka, jauhar shine abu ƙwara ɗaya wanda yake baya rabuwa, ɗaya tilo wanda ba zai taɓa rabuwa ba, ba zai a raba shi a sami wani abu ba. Jismu kuma shine abin da aka harhaɗa shi daga abubuwa da yawa, suka harhaɗu, suka zama shi. Ko? Aradu kuma shine abin da ba yake shigowa ma cikin abu amma ba abu wanda ake taɓa ko ake gani ko hawa suke riskan shi ba. To Allah subhanahu wataala ba ɗayan ukun nan ba ne, kaulan wahidan ko? To idan kuwa haka ne, kaga a baya bukatan waje. Kuma in ma aka ce wannan ƙasar da yanzu kusan dai ijma'in masu hankali, masu ilimi da masu hankali sun yi ijma'i cewa ƙasa globe ce, duniya globe ce. To in kuwa haka ne, to kaga ashe saman kowa ƙasan kowa ne, ko ba haka ba, kuma gefen kowa ne, saman wani ƙasan wani ne, gefen wani ne, haka ne. To dai ba matsalar mu ba kenan, kawai dai a nuni da hannayen shi zuwa sama ɗin kada ya zama dalilin shubha. Wantasharat ra'iyati, kuma talakawa na sun watsu, suna nan ko ina, ba kaman da kila muna gari ɗaya ina kewayawa ko garuruwa kaɗan ina kewayawa gida gida da daddare dan in ga waye ci abinci, su wane ne ba su ci ba, me ake ciki, su waye suke club da daddare, su waye suke me ake yi a gidaje, haka dai na dan sanin halin da ra'iyar suke ciki. Yace fabidni ilayka ghayra mudayyin wala mufarrid, to ka karɓe ni zuwa gare ka ba tare da na bayya, wata na wofintar da wani abu na asali a addininka ko cikin amanar da aka ɗaura mun na kula da wannan ra'iyyar ba. Wala mufarritin, ba tare da na zama mai sakaci ba, ba tare da na zama mai sakaci ba cikin wannan amana. Galiban a larabci idan aka ce mufritu, mufritu shine mai wuce iyaka cikin aikata abu. In aka ce mufarritu shine mai wuce iyaka cikin ƙin aikatawa.
Kamar da mutum zai zama kullum yana sallah da daddare bayan isha'i har asuba baya kwanciya, aqumul laila abadan ko? To irin wannan sai a ce mishi mufrid. A wanda kuma zai zama kullum bayan isha zai bacci, ba zai tashi ba sai asuba, kila ba ko shafa'i da wutri, shi kuma sai a ce mishi mufarrid. Thumma qadima al-madinata, sai ya tafi zuwa Madina. Wato wannan lokacin shekaransa kawai 63 fa, radiyallahu anhu, amma yana cewa kabirat sinni wa da'ufat quwwati. A yanzu mutane da yawa, a menene ake cewa, rayuwa suke farawa sabuwa ma a wannan shekarun, ko har wannan shekarun suna sa ƙananan kaya, suna da sabuwar rayuwa. Allah mun tuba. Wani babban mutum mai irin wannan shekarun ya ambaci ɗaya daga cikin manyan hotels a garin nan. Wata rana muna magana, saboda ina musu fatawan wata fatawa da mutane da ba su son a yi. To sai ambatan min ɗaya daga cikin manyan hotels ɗin garin nan, bai kamata in faɗi sunan ba dan bai dace ba, amma dai babban hotel ƙwarai. Ya ce in ka zo wajen bayan magriba zuwa bayan isha, ya ce wallahi wanda duk baka zato zaka gan shi a wajen sa'o'inmu. Na ce kuna mene? Da harafi ɗaya da kalma ɗaya haka yadda zan faɗan nan haka ya faɗa. Ya ce suna neman ‘ya'yan abokansu. Ya ce suna, ya ce ya faɗi, ya jingina a kan shi, ni ba na son faɗi jami'in da muna duk da ya ce ne maganar sace. Ya ce akar makalla muna neman ‘ya'yan abokanmu. Wallahi Allah ya gyara mana. Kuma da kansa ya faɗa, ya ce yara ne da iyayensu suka turo su garin nan jami'o'i don su karatu, ko ma suna cikin gidajensu suke fitowa su zo mu haɗu. Ya ce wallahi ‘ya'yan abokanmu ne, wasu mun san iyayensu, abokanmu ne iyayen. Haka Allah ya kyauta. Idan mutum ya zama ya kai irin wannan shekarun a cikin irin wannan rayuwar, Allah ya kyauta mana. To ya zo Madina, fa khataba nas, sai yayi khutba, wata ranar Juma'a ya hau minbari yayi khutba. Fa qala ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, qad sunnat lakum sunan, ya ce an sunnata maku sunnona, wa furidat lakumul fara'id, ya ce an fardanta maku farillai, wa turiktum alal wadiha, kuma an bar ku akan hanya bayyananniya, wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya aje dukkan abubuwa inda suka wajaba da su, ba wani abu da ya rage bai aje ba. Wato abin da ake nufi shine an sanya ƙa'idoji da a kansu za a gina hukunce-hukuncen komai. Ina fatan mun fahimta, ba ana nufin kowace matsala an faɗi hukuncinta ba, amma kowace matsala akwai yanda za a iya isa zuwa ga hukuncinta. Illa an tadillu bin nasi yaminan wa shimala, sai dai ku ɓatar da mutane dama ko hagu. Shi kuma hanyar Allah hanya ce madaidaiciya, ba dama ba ba hagu ba. Ko? Yuqadu min shajaratin mubarakatin, shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya, yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar. Wa daraba bi ihda yadayhi ala al-ukhra, ya buga ɗaya daga cikin ɗayan hannunsa akan ɗaya, sannan ya ce iyyakum an tahliku an ayatin rajm, ku kiyayi halaka a cikin ayar rajm, watan ayan jifa. An ya kula ƙa'ilun, a sami wani ya ce la najidu haddaini fi kitabillah, mu a littafin Allah a zina haddi ɗaya muka gani, shine haddin bulala.
Faqad rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rajum na mai zina, kamar yadda muka faɗa dai a cikin Ma'iz da Ghamidiyya da Bayahude da Bayahudiya, wasu dai su ce mutum biyar haka dai, kamar ɗaya hadisin da muka karanta. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi. Laula an yaqula an-nasu zada Umar ibn al-Khattab fi kitabillahi ta'ala lakatabtuha. Ba dan kada mutane su ce Umar dan Khattab yayi ƙari a cikin littafin Allah ba, da na rubuta ta. Ash-shaykhu wash-shaykhatu farjumuhum albattata. Shai tsoho da tsohuwa ku jefe su, wato har su mutu gaba ɗaya. Fa inna qad qara'naha, lallai mu mun karanta ta a haka. To kage dai wannan wajen ba mutum biyu da za su yi saɓani masu hankali cewa Sayyidina Umar ba yana nufin zai aikata ba ne. Ko? Dan Alƙur'ani ba haka ake sanya shi ba. Alƙur'ani wato littafi ne wanda yake babu harafi ɗaya, wato an ce harafi ana nufin babu kalma ɗaya ko aya ɗaya wacce aka bari ba a rubuta a cikin wannan musaf ɗin da muka sani ba. Kuma babu mutumin da zai da'awan na ƙasa na kalma ɗaya a Alƙur'ani. Wasu malamai ma suna magana ko ar-rasmul Usmani, mutum ya da'awan canzawa ar-rasmul Usmani ɗin nan. To, wato wasu a wajensu inkaru ma'lumin min addini bid darura ne, in dai ba yayi akan jahilci ko rashin sani ba. Dan haka ina tunanin wannan aya ne na suratul Kafi. Qala li sahibi akafarta, menene farkon ayan? Kafin nan. Kuta ma sha Allahu la quwwata illa billahi in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Wa yursa alaiha isbana min as-sama'i fa tusbiha sa'idan zalaqa wa yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu. To ala kulli halin dai sahibihi a wajen guda biyu ne ko? Ta farko ba, ko ba haka ba ne? Ta farko ba alif, ta biyu da alif, sahibihi aka rubuta ta da alif. Ta farko kuma sahibihi ba alif. Ko? Ko wannan alif ɗin baka isa ka ɗauko na wannan ka dawo da shi nan ko ka dawo da shi nan ba. Ko ba haka ba? Dole yanda yake a rubuta a Alƙur'ani ka bar shi yanda yake a rubuta a Alƙur'ani. Ko? Ko ka ce ai ga wannan sahibin bari shi ma mu sa mashi alu. Ba zai yiwu ba. To amma ga kuma sai na Umar yana cewa da ba din kar a ce kaza kaza ko ba dan mutane ba, kuma ana barin abin da Allah ya umarni da shi dan wani ne? Saboda haka dole a yi sarfin wannan maganar daga zahirinsa. Wannan yana cikin matsalolin da ake samu daga mutane kala biyu. Wasu masu dagewa akan zahirin nassi. Ai kawai wannan maganan haka yake dole, saboda riwaya ne, hadisi ne a Bukhari. Ko da yake wannan lafazin ina jin baya cikin Bukhari. Yana gade shi a Muwatta da sauran littafai kamar su Abu Dawud ina zato da sauransu. Amma wasu kuma masu amfani da wannan su rushe hadisi. To amma waɗancan suka jawo aikin waɗannan, ina yawan faɗin wannan ko? Waɗancan ne suka jawo aikin waɗannan, domin in ka ce za ka tsaya akan wannan kawai ka fahimce shi a zahirinsa, to ka sa shakku cikin Alƙur'ani. Ko ba haka ba, ma'ana Alƙur'ani bai cika ba kenan, akwai wani abu da Sayyidina Umar ya bari bai rubuta ba cikin Alƙur'ani saboda tsoron mutane. Wal iyadu billah. Sayyidina Umar ba zai ji tsoron ɗan Adam ya ƙi aikata abin da Allah ya umarni da shi ba. Saboda haka dole kai tawilin irin wannan magana. Sai ka ce ya faɗa ne a babin mubalaga, kamar misali mutum ya maka kyautan da ya wuce hankalinka.
Ya wuce hankalinka, sai ka ce, kai, wallahi ba din kar a ce na zama na haukace ba, da na yi tsirara ne ta rawa, misali, misali. Ai wannan mubalaga ne, ko ba haka ba? Baya nufin za ka yi tsirara ka yi rawa, ko? Ko kuma mutum ya ce, ka Allah, in na samu na je Madina, zan yi tafiya akan fuska na a ƙasar garin Madina. Wannan mubalaga ne. Gayatu mafil amri ka ce majazi ne, wato yana nuni ne kawai zuwa ga tsananin tawazu, kinaya ne akan tsananin ƙasƙantar da kai. Ko? To shi ma kuma nan wajen su ma kuma mutanenmu suna samun su ma zamewan ƙafa a nan, wanda suke karanta littafan bayan Allah waliyai da maganganunsu, sawa'un a rubuce ko a waƙa, wanda sun yi wannan maganan a babin majazi ne, a babin majazi ne, sai su riƙe wannan maganan a zahirinta, sai su yi aiki da ita a zahiri. Ko kaman babban shehinmu Shehu Tijjani Uthman ya ce soyayyen shehinsa shine sallansa shine kazansa, shikenan zai ce to sun bar sallah su soyayyen za su. To ai kuma ya ce shine cinsa shine shansa, kuma kowa ya san bai daina ci da sha ba, kuma kuma ba ku daina ci da sha ba, ko ba haka ba? To saboda haka wato dole mu iya gane wuraren ajiye maganganu. Wannan maganan kadai kullum ma fil amri Sayyidina Umar ya faɗa ne a babin mubalaga na tabbatar da cewa an yi wannan abin, amma ba wai yana nufin wannan ayar aya ce. Dole kai sarfin maganan daga zahirinta. Ina fatan mun gane wannan. Allah ya ce.